Musulunci ba. Kun san so da yawa za ka ga mutum ya saba da faɗin wani abu ko wata al'ada wanda zai yi wahalar gaske ko da ya tuba daga gare ta a ce ya bar abin gaba.
معلمنا ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
Ɗaya. Kamar ɗan bid'a ne. Bid'a ko da mutum ya batta, in dai ya saba, to wallahi kana mu'amala da shi yau da kullun zaka gane cewa tabbas mutumin nan ya taɓa yin bid'a, ko akwai burbushin bid'a tattare da shi, ko da fa. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu la'asariya ta Talata, daidai da 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1446, wanda yake daidai da 4 ga watan March shekara ta 2025, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 354 a cikin jerin karatukan tafsiri na Alƙur'ani, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. A wannan wata na Ramadana kuma wannan shine karatu na biyar. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. A inda muke tafsiri ƙarƙashin aya ta 226 da ta 227 a cikin surar nan mai albarka, Suratul Baqara. A inda muka shiga wani hukunci na rantsuwa da mutum ke yi akan cewa ba zai tara da iyalin shi ba. Wannan al'amari ko shine ila'i. Za a maimaita karatun ayoyin nan biyu, mu ɗaura daga inda muka tsaya a fassara insha Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ce: lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala ke cewa: lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suka yi rantsuwa cewa ba za su sadu da matayensu ba, to a yi musu jinkiri na watanni 4. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan sun dawo sun ci gaba da mu'amalan aure da matayensu, to Ubangiji ta'ala mai gafara ne mai jin ƙai. Wa in azamu talaqa, idan ko ya kasance sun yi rantsuwan saki, wannan rantsuwan da suka yi suna nufin saki ne, fa inna Allaha sami'un alim. To Ubangiji ta'ala mai dukkanin ji ne kuma mai ilimi ne. Jiya mun karanto wani dogon hadisi da Imamu Muslim ya ruwaito, Allah ya gafarta mishi, wanda wannan hadisin ya ba mu labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙaurace wa matansa tsawon kwanaki 29, da kuma dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙaurace wa matansa din. To sai dai hadisin da ya rage mana mu karanta, wanda haɗe yake da ɗayan hadisin, muna fahimta, haɗe yake da wanda muka karanta jiya, shine hadisin da Imamu Muslim yake cewa: قال الزهري: فأخبرني عروة عن عائشة قالت: لما مضى 29 ليلة دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بدأ بي، فقلت: يا رسول الله، إنك أقسمت ألا تدخل علينا شهرا، وإنك دخلت من 29 أعدهن. فقال: إن الشهر 29، ثم قال: يا عائشة، إني ذاكر لك أمرا، فلا عليك أن تعجلي فيه حتى تستأمري أبويك. ثم قرأ علي الآية: يا أيها النبي قل لأزواجك، حتى بلغ أجرا عظيما. قالت عائشة: قد علم والله أن أبوي لم يكونا ليأمراني بفراقه. قالت: فقلت: أو في هذا أستأمر أبوي؟ فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة. Babban malami Imam Muslim, bijimin malamin hadisi, yake cewa qala Zuhri, ya ce a ƙarishen wancan hadisin da muka karanta a baya, Muhammad ibn Shihab Zuhri, Allah madaukin sarki ya gafarta mishi, yake cewa fa akhbarani Urwatu an Aishata, ya ce Urwatu dan Zubair ya bani labari daga Aisha uwar mu'mini, Allah ya ƙara mata yarda. Qalat, take cewa lamma madha 29 laila, a ƙauracewar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa iyalansa, lokacin da kwanaki 29 suka shuɗe, dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama sai ya zo sai ya shiga wajena. Bada abi, muna fahimta, Aisha ta ce da ni ya fara don ta ƙara nusar da matsayinta, muna fahimta, a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya manzon Allah, duk duniya wa ka fi so? Ya ce Aisha. Muna fahimta? Aka ce cikin maza, ya ce babanta. To kun ga uwa da uba da ya gaba ɗaya manzon Allah yana son su sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan abokantakan tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi da Abubakar Siddiq, Allah ya kullata cikin Alqur'ani fa. Muna fahimta? Domin Allah maɗaukin sarki cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Idh yaqulu li sahibihi, wa yake gaya ma abokin shi? Annabi yake gaya wa Abubakar, shine abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya kulla wannan abokantaka. Dan haka kun ga 'yan Shi'a Rafidawa ko, wallahi sai dai su haɗu zukata su mutu. Domin ku duba ku ga daga cikin fa abin da suke shine sukan iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan iyalan manzon Allah. Dan Shi'a ba Rafidi tsinan ne kawai idan zai soki iyalan manzon Allah saboda wannan ko, to sai mu ce ya fara tsine wa uwar shi, domin tabbas da mahaifin shi da mahaifin suna samun me? Saɓani. Haka ne ko ba haka ba? Ƙwarai da gaske suna samun saɓani. Shi zai ba da uzuri ya ce ai wannan tsakanin abba da umma ne, haka ne, ba za mu sa baki ba. To Ƙur'ani ya ce Aisha uwarka ne, ba haka ba ne ba? Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taqulu qawlan ma'rufa. Haka ne? Illa an taf'alu. To yanzu ku duba ku ga za su je mataki da ya kai fa a wannan ƙasar tamu ko wannan jihar tamu ko wannan yankin namu, su riƙa yawo kwararo kwararo suna la'antar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwararo kwararo. Shi yasa wallahi bari ku ji, duk wani laifi da za a ce gwamnatin baya ta yi mana, muna fahimta, a wannan jihar tamu, duk abin da za mu ce in muka waiwaya muka kalli irin alherin da aka samar mana na maganin makiya sahabban Allah maɗaukin sarki ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kuma iyalan manzon Allah, wallahi sai mu sauƙi a zuciyarmu. Duk laifin da suka yi fa muna waiwayan wannan, to sai mu samu sauƙi. Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Dan haka tace bada abi, manzon Allah da ni ya fara. Faƙultu ya Rasulallah, da ya shigo wajena, Aisha ta ce sai na ce ya ma'aikin Allah, innaka aqsamta Allah tadkhula alaina shahran. Ta ce ka rantse cewa ba za ka shiga wajenmu tsawon wata guda ba. Fa wa innaka dakhalta min 29.
Ta ce to gashi kwanaki 29 ka yi. Muna fahimta? Kwanaki 29 kake shiga. Kar ku manta cewa kwanaki 29 ɗin nan sahabbai suna can suna ta kuka a masallaci. Hafsa ta ce Umar ɗan Khattab da ya shiga ya samu Hafsa, me take yi? Kuka take. Aisha an fara da ita, an shigo wajen sai ta ce manzon Allah, ai kwana 30 kace za ka yi. Muna fahimta? Kwanaki 29 ka yi. Ta ce a udduhunna, ta ce ina fa kirgawa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce inna shahra 29. Manzon Allah ya ce ai wata kwanaki 29 ne. Thumma qala ya Aisha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ke Aisha, inni dhakirun laki amran fala alayki an ta'jili fihi hatta tasta'muri abawaiki. Cewa zan ambata miki wani al'amari, amma kada ki gaggawa, ki natsu, kada ki ce za ki yanke hukunci da kanki har sai kin je kin nemi izini da umarni, muna fahimta, na iyayenki. Thumma qara alayya al-aya, ta ce sai ya karanta min waɗannan ayoyin, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika hatta balagha ajran azima. Sai ya karanta min ya kai wannan annabin ka gaya wa matayenka har sai da ya kai gaban da ayin take cewa ajran azima. Wace sura ce? Ban tambaya alarammomin ba, kawai tambaya na jefa, wace sura ce wannan? Na'am, Suratul Ahzab. Faɗin Allah maɗaukin sarki, na'am.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها
Na'am.
فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Na'am.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
To kun ji gaban ayan da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta mata. Cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, qul li azwajika, ka gaya wa matayenka, in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha, idan har suna son rayuwar duniya ne da kyale-kyalenta, fata'alaina, to ku taho, usarrihkunna, fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, ku zo zan jiyar da ku daɗin, amma kuma zan sake ku saki mai kyau. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, amma idan har kun kasance kuna son Allah ne, kuna son manzansa, wad daral akhirah, kuma kuna son gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima, to Allah madaukin sarki ya tattala ma dukkaninku lada mai girman gaske. To kun ji ayat da aka karanta. To yanzu tsakani da Allah, kai yanzu annabi ya saki matansa ne? Bai sake su ba, haka ne? To ashe dukkanin abun da Allah ya alkawarta musu na lada mai girma, na tagomashi, na arziki, na rahama, na gafara, na jin kai, dukka wannan abun ya same su. Wana fahimta? To da ya karanta mata wannan ayar, qalat Aishatu, sai Aisha take cewa qad alima wallahi anna abawayya lam yakuna liya'murani bi firaqihi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi wallahi ya san cewa iyayena ba za su taba umurta ta in rabu da manzon Allah ba. Kun ga Aisha ta yi defending iyayenta, haka ne? To sa'an nan kuma sai ta ce qalat fa qultu, sai na ce ya manzon Allah, awa fi hadha astamiru abawayya? Ta ce yanzu akan wannan irin al'amarin ne sai na je na shawarci iyayena? Fa inni uridu Allah, to wallahi ni na zaɓi Allah, wa rasulahu, na zaɓi manzon Allah, wa daral akhirat, na zaɓi gidan lahira. Kun ji Aisha, Allah ya ƙara muku yarda.
To dan haka kun ji wannan shine hadisan da Imam Muslim ya kawo a cikin Sahih Muslim, kuma wannan su ne hadisan da babban malami Abu Abdullahi al-Qurtubi ya ishara da shi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yayi wa matan shi ila'i shahran, wata guda. To annan kuma muka ji cewa da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wata gudan nan kwanaki nawa ne? 29 ne. Ana fahimta? To a cikin wannan littafi na Umdatut Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa al-ila'u, idan aka ce ila'i me ake nufi? Yace al-halfu, rantsuwa ne. Muna fahimta? Ko al-yaminu, rantsuwa. A lugar Larabci kun ga ma'anarta na al'ila ko al-yamin ta zo da faɗi ne. Muna fahimta? To a shari'a fa me ma'anan ila'i? Rantsuwar da take zuwa tattare da ila'i takaitacciyar rantsuwa ne a khassu. Muna fahimta? Ta fi takaituwa fiye da rantsuwa a lugar Larabci. Domin irin wannan rantsuwar ita ce rantsuwar da mutum zai yi akan cewa ba zai sadu da matar shi ba. Fa idza halafa ar-rajulu alla yujami'a zawjatahu muddatan, shine lokacin da mutum ya rantse cewa ba zai sadu da matar shi ba na wani lokaci. A nan muka karanta cewa lokacin maguzanci idan mutum baya son matar shi saboda tsananin mugunta, shi ba zai sake ta ba fa. Muna fahimta? Ba zai sake ta ba. Sa'an nan kuma shi ba zai yi mu'amala da ita mu'amalan mata da miji ba, ba zai taɓa kusantar ta ba. Sannan ya haramta mata wani ya je ya aure ta. A musulunci ka'idin da muka sani shine ko ka riƙe matanka da kyautatawa ko kuma me ka rabu da ita. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Duk yadda kake son ta kyautata maka ko, to tabbas kai ma tana son ka kyautata mata. Muna fahimta? Duk yadda kake son matanka ta kyautata maka, ta yi maka ado, ta yi maka magana mai daɗi, muna fahimta, ta mu'amalance ka kyakkyawan mu'amala, to ita ma fa tana da wannan haƙƙin a kanka. To shi yasa ku duba lokacin maguzanci abin da suke kenan. Kuma wallahi da yawa daga cikin al'umma yanzu ko za ku samu mataye suna koke akan cewa suna mu'amala da su irin na maguzanci. Mutum ne zai ƙaurace wa matan shi tsawon wata 6, tsawon shekara 1, tsawon shekaru 2 ba tare da ya kusance ta ba. Wallahi da yawa daga cikin su in kana magana da su sai su riƙa ce maka su dai kawai wannan title ɗin shi suke so su maintaining, shine na Mrs. Wana fahimta? Wai suna so su zauna a ƙarƙashin rufin mazajensu ne. Amma duk wani haƙƙi na auratayya mijin bai bata. To sai ka tambayi kanka, haka manzon Allah ya mu'amala da matan shi? Wallahi ba haka manzon Allah ya mu'amala da matan shi ba. To shine malam yake cewa fa idza halafa ar-rajulu alla yujami'a zawjatahu muddatan fala yakhlu imma an yakuna aqalla min 4 ashhur. Idan har yi irin rantsuwar nan, kuma rantsuwar da mutum zai yi a nan, ku gane wani abu, zai rantse ne da Allah maɗaukin sarki, ko ya rantse da suna cikin sunayen Allah, ko ya rantse da siffa cikin siffofin Allah maɗaukin sarki. Muna fahimta? To in mutum zai je ya ƙulla rantsuwan da wani abu daban, to rantsuwan ila'in nan bata yi ba fa. Za mu zo mu tattauna matsala a nan, da mutum zai rantse cewa ba zai sadu da matar shi ba. Muna fahimta? Tsawon lokaci. To sai ya kasance lokacin da ya ila'in nan yi wannan rantsuwar, dukkaninsu da shi da matan arna ne. To sai suka musulunta. Shin akwai wannan rantsuwa ta ila'i a kan shi ko babu? Idan ya kasance mahaukaci ne ya yi, shin hukuncin nan na hawa kan shi?
Idan ya kasance mumayyizi ne kadai ko ya cikin fushi, wannan hukuncin na hawa kan shi. Hukuncin ne, matsala ne za mu zo mu tattauna a ƙarƙashin bayanai na malamai insha Allah. To ya ce idan har mutum irin wannan rantsuwan, babu makawa in ma ya kasance ƙaurace wadda ya mata aqal min arba'ati ashhurin, ƙasa da watanni 4 ne, au akthar minha, ko ya kasance sama da watanni 4. Fa in kanat aqal, idan har rantsuwan nan da yayi ya kasance ƙasa da watanni 4, falahu an yantazira inqida al-mudda thumma yujami'a imra'atahu. To sai ya jira, muna fahimta, ƙarewar lokacin, sannan ya koma ya ci gaba da mu'amala da matarsa. Wa alaiha an tasbira, ita ma matan idan har ya kasance ƙasa da watanni 4 ne, muna fahimta, to ta yi haƙuri. Wa laysa laha mutalabatahu bil fai'a fi hadhihi al mudda, cewa a irin wannan lokacin to ba za ta je ta nemi haƙƙinta ba, cewa dole ya dawo ko kuma ya rabu da ita a irin wannan lokacin. Wa hadha kama thabata fi sahihaini an Aishata radiyallahu anha, cewa wannan kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim ne daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ala min nisa'ihi shahran, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi wa matan shi ila'i wata guda kamar yadda muka karanta. Fa nazala li 29, a cikan kwanaki 29 manzon Allah sai ya sako. Wa qala ash-shahru 29, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wata kwanaki 29 ne. Walahuma an Umar bin al-Khattabi nahwihi, cewa haka kazalika irin wannan hadisin ya tabbata daga Umar dan Khattab, bal mu riwayan Umar din ma muka karanta haka a cikin Sahih Muslim. Fa amma in zadatil mudda an arba'ati ashhurin, ta ce to bari ku ji, daga lokacin da mace ta yi haƙuri a cikin waɗannan kwanakin har aka wuce wata ɗaya, aka wuce wata biyu, aka wuce wata uku, aka wuce wata huɗu, falizaujati mutalabatu zawji inda inqida'i arba'ati ashhur, cewa to watanni 4 na shuɗewa ko, to matan sai ta nemi haƙƙinta. Ɗayan biyu, imma an yafi'a au yujami'a, ay yujami' wa imma an yutalliqa, cewa to sai a bashi zaɓi guda nawa? Biyu. Imma ya dawo ya ci gaba da mu'amalar aure da ita, ko kuma ya bi ya sake ta ya rabu da ita. Muna fahimta? To idan ya kifa, fayajbaruhu al-hakim ala hadha aw hadha li alla yadurra biha. Idan ya ki ko, to aka ce alkali ya tilasta shi dole ya aikata abu ɗaya. Imma a tilasta shi dole ya sake ta, ko kuma ya koma ya ci gaba da mu'amalan aure da ita. Amma kun ga a wannan lokacin sai aka ce mace ta yi me? Ta yi haƙuri. Amma yau ɗin nan ka je kotunan mu ka gani na musulunci da ake cewa kotuna shari'a court ne, ka ga yadda suke cika da cases na aure, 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 aure. Wallahi tallahi wani case ɗin idan ka je ko ji za ka yi kaman karfa matan da duka. In aka ji ana mentioning case ɗin, ambatan shari'ar a kotu, za ka ji ta tashi tana cewa wai saboda mijinta wai ruwan leda yake bata, shi yana shan ruwan gora, wai shi yasa ta kawo me take nema a raba aure. Wai yana ba ta abincin da matsayin shi ya wuce, wai kullum tuwo yake bata. To ke yanzu in kika samu tuwa irin wannan maran baki ji daɗi ba? Ki samu ruwa, ruwan leda ma a baki ruwan leda baki ji daɗi ba? Wai ita so take ta riƙa tana bol da wainan kwai. Kuma mijin, bari ku ji wani abu, ya ce shi fa matsalan shi ne bai rasa mata ci ba, bai rasa mata sha, bai rasa mata tufafi da inda za ta zauna mai kyau ba. Lokacin da aka shiga wahala na ASUU ne, muna fahimta, ce domin ku gaya min waɗanda suke lecturing wani irin wahala ne ba su shiga ciki ba. Wata 8 ba albashi. Yadda ma'aikacin gwamnati ya saba wata na yi, wallahi akwai jihar da ni na sani jihar Da an saba musu albashi 25, 29 da shida ga wata ne. Idan aka yi rashin sa'a ya faɗo weekend, sai aka shallake ba a yi ba, ya kai 27 ko da 8, za ka je ka same su a layin ATM ne tatir, mutane sun kai 200 ko 500 a layin ATM, amma ba shi da ko kwandala a account. Jira yake alert ya shiga. Muna fahimta? Ya maza ya zare abin da ya riga ya kasafin shi. To ballantana a ce irin waɗannan an musu watanni 7, 8 ba biya su albashi ba. Daga cikin waɗannan mutanen ko, wallahi idan ka je gidan wani ya yaye ƙofofin shi gaba ɗaya ya saida. Kana shiga cikin gidan shi, kayan ɗaki da TV komai ya yaye saida. Wai a irin wannan ma shi ya yi ƙoƙari yana ba ta fiye wata, yana ba ta kuma tuwo. Wai sai ta ce a wai ita so take ta riƙa juya wainar ƙwai. Muna fahimta? Da hantan kifi da hantan kaza tana haɗawa, tana markaɗewa, tana duk wannan shine. In aka je fridge ɗinta a same shi, muna fahimta, da cike da kayan marmari, cike da wannan lemu can, cike da kaza, abin take buƙata kenan. To wai a sanadiyar haka wai ta kawo tana neman a raba aure. Wata kuma wai mijin ya ƙi saya mata wai slippers na cikin ɗaki, na cikin gida. Wata kuma wai saboda babu omon wanki da wanke-wanke, wai ta zo a raba auren. To irin wannan wasa da kuke da ayoyin Allah, yanzu ke kina da haƙƙin da zaki nema a sake ki? Kuma wai har ki je wai ki sa a yanki sammaci a kai wa mijinki, wai a rubuta wai ka zo ana neman sakin aure a sanadiyar rashin omo. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imani. Amma su ma karan kansu mazan fa, in an bigi jaki ne a bigi taiki. Allah maɗaukin sarki ya ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. In Allah ya yalwata maka ko, to sai ka yalwata wa iyalinka, ka yalwata musu a wajen cin abinci. Ran da aka gwangwaje ka da wani wannan, to abin da ya kamata kai shine kai marmaza ka gwangwaje iyalinka, su ma su san cewa eh gashi ka samu. Abin da ya kamata kenan. Kai a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da akan yi kwana 30 ko wata ba ɗaura tukunya ba, haka ne? Amma akwai gidan lokacin kuma da awakai ake yankawa da tumakai da raguna gidan manzon Allah. Annabi ya riƙe wuƙa yana yankan nama, manzon Allah yana ci sallallahu alaihi wasallam. Dan haka in akwai sai a fantama, sai a yalwata wa iyali. Amma kun san matsalar shine Allah maɗaukin sarki dai shi kyauta. To dan haka in an bigi jaki a bigi taiki. Mace na da haƙƙi akan mijinta, miji ma na da haƙƙi akan me? Akan matarsa. To don haka sai yake cewa idan har ya ƙara mudda ɗin nan, ya ƙara lokaci fiye da watanni 4 ko, to dole ne a yi ɗayan abubuwa biyu: imma a nemi ya dawo ya ci gaba da mu'amalar aure tare da ita, ko kuma ya mi a nemi ya sake ta. Kuma idan bai yi ba, to tabbas alƙali za a nemi ya tilasta shi aikata ɗayan abubuwa biyu ɗin. ولهذا قال تعالى, shi yasa Allah maɗaukin sarki ke cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim ay yahlifuna ala tarkil jima' min nisa'ihim, cewa waɗanda suke rantsewa cewa ba za su taɓa saduwa ko sun daina saduwa da iyalinsu, to hukunci shine an ɗaga musu kafa zuwa wata 4. Fihi dalalatun ala anna al-ila yahtassu biz-zawjati duna al-ima kama huwa madhhabul jumhur. Yace wannan dalili ne akan cewa mas'ala ta ila'i ko hukuncin ila'i ya keɓantu ga ma'aurata ne, banda me, banda bayi. Muna fahimta? Banda wanda yake yana da baiwa, to hukuncin ila'i bai hau kansu ba, kamar yadda yake a mazhaba ta jumhurin malamai. Amma waɗannan masail ɗin za mu zo mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya insha Allah a ƙarƙashin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, Allah ya gafarta mishi. Tarabbusu arba'ati ashhur ay yuntazaru az-zawj arba'atu ashhurin min hin al-hilf, cewa daga lokacin da mijin ya rantse, to daga lokacin za a fara kirgawa har sai ya kai watanni 4.
Muna fahimta? Thumma yuqafu wa yutalabu bil fai'ati aw at-talaq. Lokacin na yi, muna fahimta, watanni hudun na cika, to za a tsaye da shi a ce to ɗayan abubuwa biyu: in ma ka saki matanka ko kuma ka dawo ka riƙe ta. Wanda so da yawa ma'aurata tunaninsu shine Allah maɗaukin sarki ba zai hisabi tsakaninsu ba. Wallahi akwai hisabi tsakanin mace da namiji. Musamman za ka ga akwai nau'uka na cutarwa iri-iri. Akwai wanda in ya fara dukan matan shi ko wallahi sai sanadiyan mutuwanta ko kuma bari, sai ta yi bari. Yanzu kwanan nan a jihar Bauchi ne, ba ku ji jarida ta buga ba? Ina ji Bauchi ne ko wata jiha? Bauchi ne ko? Akan abun buɗe baki miji ya kama dukan matan shi har sai da ya kashe ta. Ba sati guda ba dai, ba sati ɗaya ba, kwanaki 4 kenan dai da azumin nan, duka har sai da ya karta. To yanzu kai ka ƙare rayuwanka a yaya? Ka yi wa 'ya'yanka asarar uwarsu, ka yi wa kanka asarar matanka, ka yi wa iyayenta asaranta, sa'an nan kai ma karan kanka ka yi wa kanka asarar iyalanka da 'ya'yanka, saboda hukuma ba za ta ƙyale shi ba. Shi yasa wasu ji suke in an aura musu 'ya'ya ko an aura musu mata kamar an aura musu bayi. Lokacin da ka je kana neman aurenta, lallaba ta kake fa. Allah annabi, haka ne? Ka kawo mata toshin baki can, ka je a yi shopping can, a je a siyo wancan, tana waiwayawa, a je can shopping, tana waiwayawa, a kawo nan, a yi Ramadan basket, haka ne? Duk a yi. Amma lokacin kafin a shiga ne. Amma ana shiga, wallahi wani matar shi na ɗaukan ciki ya ƙaurace mata kenan har abada. Wani idan matan aka zo aka yi aure zai ce ke gidan nan fa ba haihuwa, shi ba ya son haihuwa, shi bai son ɗa. Wallahi akwai wadda ta same ni, kokenta shine mijinta wai baya son haihuwa, bai son ɗa. Saboda ta ɗauki ciki ta haihu, tun daga nan ya ƙaurace mata, ya kai shekara 1, wai saboda ta haihu. Yanzu kai ba a haihuwa aka haife ka? Ba haka ba ne? Ba a haihuwa aka haife ka? Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Don haka wallahi akwai hisabi tsakanin mace da mijinta, akwai hisabi. Don haka kar ku daina musguna wa matanku, mata ma su daina musguna wa mazancin su, a yi zaman amana. To don haka malam yake cewa yutalabu bil faya aw talaq, wa lihadha qala, shi yasa Allah madaukin sai ce fa in fa'u ay raja'u ila ma kanu alaihi, idan sun dawo akan abin da suke kai, wa huwa kinayatun anil jima', kinaya ce Allah madaukin sarki anai akan jima'i, ma'ana in sun dawo sun ci gaba da zanke wa iyalansu. Yace qala Ibn Abbas wa ghayr wahid, yace wannan fassarar sahabi Abdullahi dan Abbas ne da kuma ba ma ɗaya ba cikin mafassara Alqur'ani. Wa minhum Ibnu Jaririn rahimahullahu ta'ala, daga cikin waɗanda suka tafi akan haka akwai Ibnu Jarir Tabari, sayyidul mufassirin, Allah ya ji kansa da gafara. Fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan kuka dawo kuka ji mu'amala ko, fa inna Allah ghafurur rahim, cewa Allah madaukin sarki mai dukkanin gafara ne, mai jin kai ne. Ai lima salafa min at-taqsiri fi haqqihinna bi sababil yamin. In kun dawo kun ci gaba da kyautata musu, to Allah madaukakin sarki zai yafe muku abin da kuka tauye musu saboda wannan rantsuwan da kuka yi. Shi yasa mace ‘yar lallashi ne, ‘yar nasiha ne, ‘yar janyo hankali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya khuliqna min dhila'il a'waj. An halicce su ne daga ƙashi mafi karkacewa a jikin ɗan adam. Idan ka ce zaka miƙar da ƙashin nan ko, wala sai dai ka karya shi. Wala sai dai ka karya shi. Amma dole ne kai haƙuri da yadda take haka. Kai ma kai ta haƙuri da yadda kake ɗin. Domin duk ɗan adam bai cika 10 ba.
Muna fahimta? Kowa ya ba kowa haƙƙinsa da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mishi na wajabci. To sai Allah yake cewa fa in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Idan sun dawo sun ci gaba da mu'amalan aure, aka ci gaba da kyautata wa juna, to fa inna Allah ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai dukkanin gafara ne ko mai jin kai. Yace fihi dalalatun li ahadi qawlai ulama wa huwa al-qadim an shafi'i. Yace wannan dalili ne akan ɗaya daga cikin maganganun malamai, wanda wannan na daga cikin magana da daddiya ta Imam Shafi'i, annal muli idza fa'a ba'da al-arba'ati al-ashhur annahu la kaffarata alayhi. To wanda yake ya ila'i idan ya dawo ba'da al-arba'ati ashhur, bayan watanni 4 sun shuɗe, la kaffarata alayhi, ba zai kaffara ba ta rantsuwa. Wanda wannan na da cikin abin da za mu zo mu tattauna in Allah ya kai mu. Shin akwai rantsuwa, akwai kaffara kan shi ko ba kaffara? To kun ga ya dawo ne bayan waɗannan watannin 4 sun cika. Muna fahimta? To inda misali a ce ya dawo kafin cikan watannin 4 ba, akwai maganganun malamai, shin akwai kaffara kan shi ko babu? To idan ya dawo bayan watannin 4 sun cika ba, shi ma akwai mai kaffara a kan shi. Za mu zo mu tattauna wannan. Wa ya'tadidu bima taqaddama fil hadith inda al-ayati allati qablaha. Yace abin da ya zo a cikin hadisin ko ya gabata cikin hadisin cewa zai ƙara mishi ƙwarin gwiwa ayar da ta zo kafin shi. An Amr bin Shu'aib, daga Amr ɗan Shu'aib, an abihi an jaddihi, daga mahaifinsa da kakansa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha fatarkuha kaffaratuha. Cewa man halafa ala yaminin, duk mutumin da ya rantsuwa, fara'a ghayraha khairan minha, sai ya ga abin da yake akasin abin da ya rantse akai yafi alheri, to fatarkuha kaffaratuha. Idan ya bar wannan abu shine kafara. To amma akwai hukunci na ciyar da miskinai ko tufatar da su ko kuwa mi azumi 3 ɗin nan ko yan tauya. Za mu zo mu ji kamar yadda na faɗi a ƙarƙashin wannan ayar idan muka zo ƙarƙashin aljami'ul ahkamil Qur'an. Kama rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi, kamar yadda Imamu Ahmad suka ruwaito da Abu Dawuda da Imamu Tirmidhi. Wallazi alaihi aljumhur, wanda jumhurin malamai suka tafi akai, huwa aljadidu min madhhabi Shafi'i, wanda shine wanda yazo jadid, sabuwar fatawa ta Imamu Shafi'i, anna alaihi alkaffara. To kun ji cewa zai yi me? Zai yi kaffara. Kaffaran nan shine ɗayan abubuwa 4 da muka ambata. Shine in ma ya ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da su, ko ya yanta wuya. Idan bai samu waɗannan duka ba, sai ya me? Sai ya azumi 3. Allah ya ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kaffarar rantsuwanku idan kun rantsi. Malai yake cewa kama taqaddama aidan, muna fahimta, li umumi wujubi takfiri ala kulli halifin. Yace sun kafa hujja ne saboda akwai wajibcin kafara ga kowane mai rantsuwa, kama taqaddama aidan fil ahadith as-sihah, yace kamar yadda suka gabata a hadisai waɗanda suke ingantattu, wallahu a'lam. Yace wa qad dhakara al-fuqaha wa ghayruhum fi munasabati ta'jil al-muli bi arba'ati ashhur al-athar alladhi rawahu al-imam Malik bin Anas fi al-Muwatta an Abdullah bin Dinar qala kharaja Umar bin al-Khattab min al-layl fasami'a imra'atan taqulu tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu wa arqani alla khalilun ula'ibuhu fawallahi laula annani uraqibuhu laharraka min hadha as-sariri jawanibuhu. Yace daga cikin abin da suka kafa hujja da shi, wa qad zakarahu al-fuqaha wa ghayruhum, cewa malamai sun ambata da waninsu, fi munasabati ta'jilil muli bi arba'ati al-ashhur, a cikin munasaban cewa wanda ya ila'i ya janyo rantsuwan ya koma ga matan shi, muna fahimta, a ƙasa da kwanaki ko watanni nawa? 4.
Ko kuma ya jinkirta akan watanni 4 ɗin nan. Ya al-atharu alladhi rawahu al-Imam Malik bin Anas, yace atharin da Imam Malik dan Anas ya ruwaito fil Muwatta, a cikin Muwatta ta Imam Malik, an Abdullahi bin Dinar qala, daga Abdullahi dan Dinar yake cewa kharaja Umar bin al-Khattab min al-layl fa sami'a imra'atan taqulu. Cewa Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, ya fita da daddare, sai ya ji wata mata da daddare tana waƙa. Me Umar ɗan Khattab ya fita yi? Ya fita ne ya kewaya ya ga halin da al'umma suke ciki. Shugaba ne shi ba. Yanzu ku duba asarin Umar ɗan Khattab da yake ɗauka har yake turo first lady, matar shi Atika ko Atika, da kayan abinci tana girka wa mutane. First lady ba. Saboda kaɗai kada Allah ya tsaida Umar ɗan Khattab ya kama shi da laifin ɗaya daga cikin subject ɗin shi ya kwana da yunwa. Yanzu Umar ɗan Khattab yake cewa abu dukkanin wani rami da ke kan hanyar titin Madina, abu a toshe shi don kada raƙumi ko jaki ya ɗauko mangalan kaya ya faɗa cikin Umar ɗan Khattab ya shiga uku gaban Allah ran tashin kiyama. Umar ɗan Khattab kenan. To amma yanzu ba ma ji ake da jakuna ba. In jakuna ne ko maganin su ba a yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin dabbobi ne da ƙwari. Dabba wannan raƙumi sai da ya kawo manzon Allah kuka sallallahu alaihi wasallama. Raƙumi wannan ya rugo ya sheƙo a guje ya sunkuyar da kan shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe ya kawo ƙaran mai gidan shi ne. Mai gida ya ce wa uwar gidan shi cewa ta gyara tukunya, a gyara kaza, in an dawo za a farfeshe shi. Ya zo ya duka ya sunkuyar da kan shi ya kawo ƙara zuwa manzon Allah. Annabi sai ya ce waye mai wannan raƙumin? Wani ya ce shi ne. Manzon Allah ya ce kun yi da uwar gida cewa ai kaza ai kaza za a yanke shi an koma? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ana nema mishi alfarma a sa shi cikin raƙuman kiwo. Saboda me shi ya daɗe yana amfanuwa da shi. Dabba ne wannan fa, in wani ne cewa zai da Allah dabban maza tafi, dan me aka halicce ka? Haka ne, dan me aka halicce ka? Ka je su farfeshe ka ba da zan hana su. Har biya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani tana yawo a sarsa, manzon ya ce wannan waye mai ita, waye kwashe mata yayanta? Wani sahabi ya ce shine. Manzon ya ce mai da mata. Yanzu in wanne zai ce da 'ya'yan da uwayen gaba ɗaya bige suka yanke. Amma da yake manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, dabbobi manzon Allah yana da tausayi gare su. Ina ga 'yan adam. Ɗan adam Annabi cewa yake ina shiga sallah da zimmar in tsawaita sallar. Ya ce sai in ji kukan yaro, na san cewa mahaifiyar shi na tare da shi, don haka sai in gajarta sallan don na san za ta damu. Damuwar ne manzon Allah bai so. Yanzu in wani ne sai ya ce kada a sake zuwa mana da yara masallaci, ba ga wani in za ku zo sallah ku zo ku kadai, kun zo kuna cika mana waje, yara suna bata mana kafet, mun sa sabon ka, haka ne? To a kai su filin ƙwallo ko su je gidan dambe. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, Annabi yake miƙa hannayen shi, ya miƙa hannu, suga sabai suga na miƙa can, sai suga yayi tsalle ya ja da baya. Da aka idar da sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an nuna mishi aljanna ne, har aka nuna mishi nonon dabino a aljanna. Don haka miƙa hannun da sahabbai su gana yana miƙawa ne don ya ciro ya kawo al'umman shi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu in wannan zai ce ina so in ciro ne kawai iyalai na su ci, haka ne? Ko kuma ya ɓoye a saida. Kwarai da gaske yanzu ba ku ga da yawa da waɗanda suka ɓoye kayan abinci wasu dawo sun ce sun yi asara. Haka ne? Da sun sai masara, sun sai wake, sun sai kaza sun ɓoye. Amma ikon Allah sai ga farashin ya sauka. Kowane dalili ya sa ya sauka wallahu alam, amma muna so dai a tausaya wa al'umma, haka ne? A saukar da kayan abincin, a sauƙaƙa. A cikin wannan watan azumi mai albarka, in ba a kyautata wa al'umma ba, me za a yi?
To kun ji. Ya ce Saudiya ta ba da ton 100 na dabino a kawo Najeriya. To wallahu alam. Yanzu Aliyu dan Husaini dan Aliyu dan Abi Talibin ne, Zainul Abidin. Ya ji hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk mutumin da ya ‘yanta bawa, to Allah maɗaukakin sarki zai ‘yanta duk wani gaba nashi akan kowane gaba na bawan nan daga wuta. Da ya ji wannan hadisin sai ya kira rawul hadis ɗin wanda ya ruwaici hadisin, sai ya ce ina haka ɗaka da Allah, ka karantar da ni hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda babu tawaya a ciki, sannan babu me, babu wahami. Sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya ‘yanta bawa, to Allah maɗaukin sarki zai ‘yanta kowane gaba nashi akan kowane gaba na bawan nan daga wuta. A lokacin yana da bawan da ya saye shi dirhami 10,000. Sai ya kira shi ya ce na ‘yanta ka li wajihin lahi. Ya ce na ‘yanta ka ne don Allah. Kun ga waɗanda suke kyauta ba sa tsoron talauci. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafi iska mai kaɗawa. Haka masu rawaito hadisi suka rawaito hadisi ingantacce, haka manzon Allah yake. Amma wani idan zai kyauta yanzu ko zai karkace ne yana nishi da ƙyar, ya zaro 5,000 da ƙyar yana numfashi, mu ne masu ciyarwa, mu ne masu fidda zakka, mu ne masu kaza, ya watsa. Amma a banza zai ɗauki miliyan 100 ya ba mawaƙa. A banza zai ɗauki miliyan 100 ya ba mawaƙa. Yanzu ba ku ganin wani taro da aka yi a jihar Kano jiya da azumin nan aka cashe, aka yi DJ, aka yi kiɗa, aka yi rawa, aka rausaya a watan azumin Ramadana. Da Allah maɗaukakin sarki ya kulle ƙofofin wutan jahannama, dole dai sai kun buɗe, dole, saboda ku ba ku da mutunci. Aka buɗe ƙofofin aljanna, dole ku dai ba za ku shiga aljanna ba. Aka ɗaure, aka yi cenin shaiɗanu, dole ku ne shaiɗanun kawunan ku, shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura. Yanzu jiya ma misali muka yi wata magana a nan akan shi ma wasu gwamnoni albarka, gwamnoni guda huɗu na jihohi huɗu. Akwai gwamnan Raɗa na jihar Katsina, akwai gwamnan jihar Kano, akwai gwamnan jihar Kebbi, sai gwamnan jihar ina? Bauchi, saboda sun ba da hutun makarantu na sati 5 saboda azumin watan Ramadana. Yanzu wannan ba abin a shi musu albarka ba ne? To amma saboda rashin kishin ƙasa da ƙiyayya ga musulunci, wai an samu ƙungiyar CAN ta fito wai za ta maka su a kotu. Sa'an nan an samu NANS, ko NANS ne ko menene, ƙungiyar student na Najeriya, wai za su shiga zanga-zanga. To ku shiga mana. Yanzu tsakani da Allah, Kiristoci sun fi samun amfani ga hutu-hutun da ake a Najeriya fiye da musulmi, ko ba su samu ba? Yanzu hutun da ake na Asabar da Lahadi, jiya ba na ishara da littafin da ya haramta haka ba ma, Ad-Dalailu Shar'iyya ala Tahrim Muwafaqatil Yahudi wan Nasara fil Utlati al-Usbu'iyya. Ana hutun Easter ko ba a yi? Ana hutun kaza ko ba a yi? Yanzu saboda ƙin musulunci ne ba, kuɗin da aka rubuta da ajami, rubutun ajami a jikin kuɗin Najeriya sai da aka cire. Wai saboda wai Islamization agenda ne. A nan ɗin nan muna gama karatun nan, wani bawan Allah ya same ni, ya ce aiko maganan nan da na yi ji ya yi kaman da su nake. Na ce ta yaya? Ya ce saboda jarabawa aka sa musu a makaranta, sai 17 ga watan Ramadana za a fara jarabawa. Kuma idan aka fara jarabawan sai an yi kusan kwanaki 10 ana yi. Akwai matan aure musulmi masu jarabawan. Akwai waɗanda suke ba 'yan jihar da ake karatun ba, akwai waɗanda sai sun taho daga. Yanzu wani mijin aure ne zai bar matar shi Ta baro jiharta da wannan azumin, ta bashi ta ƙiyamun laili da ƙiyamun nahari, ya tashi ya ɗan gurgura wa 'ya'yan shi ruwan buni, haka ne, ruwan Lipton, gashi ku sha da haƙuri. Ta taho ta zo ta kama hotel ne ko ta kama mai ta zauna saboda ta yi jarabawa. Wai lokacin timetable ɗin wahayi ne min fauqi sab'i samawat, wahayi ne daga saman sammai bakwai? Ba asali idan kai kana da iko, kai head of department ne ko kai dean ne, za ku iya adjusting timetable ɗin ai. A kai shi bayan sallah mana. Yanzu shikenan yawo da ake da Ƙur'ani, shikenan mutum zai sauke kafin kaza, an haramta mishi, sai dai ta yawo da handout. Ƙwarai da gaske. Ku samu mu al'umma sauƙi a irin wannan lokacin. Abin da kuke da dama a kai, ba dokar da ta hana ku. To amma matsalan ba mu da kishi ne. Wallahi tallahi ina haɗa kowane lecturer ne wannan, kowane dean ne wannan, kowane HOD da Allah su adjusting timetable ɗin nan. Kuma Allah ya kai wannan karatun kunnuwansu. A riƙa ɗagawa al'umma lokacin azumi, su samu su gana tsakaninsu da Ubangijinsu. Ayyaman ma'dudat ne, kwanaki ne ƙididdigaggu. Idan baka samu kusanci da Allah a cikin kwanakin nan ba, don Allah gaya mu cikin wasu kwanaki ne zaka samu kusancin nan? Wallahi bar ku ji abin da wasu ɗaliban suke cewa, cewa suka yi wallahi idan ba su yi adjusting ba, sai dai su yi deferring, sai dai su watsar da masters din, sai dai su watsar da PhD din, sai dai su watsar da kaza din. Akwai adalci kenan? Don haka sai mun ji tsoron Allah. Duk inda kake ka zama wakilin musulunci, ka samu wakilci duk inda ka samu dama ka ɗabbaka addinin musulunci, ba wanda ya hana ka. Amma matsalan shine a takhshawnahum, tsoron su kuke, haka ne? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imani. Dan haka yake cewa fil Muwatta an Abdullah ibn Dinar qala kharaja Umar ibn al-Khattab min al-layl fa sami'a imra'atan taqulu tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu. Umar dan Khattab ya fito sai ya ji wata mata tana waƙe tana cewa tatawala hadha al-layl, tace wannan daren yayi mun tsawo, waswadda janibuhu, ta ya ce gashi baki kiran saboda ba mijinta kusa da ita. Wa arqani Allah khalilun ula'ibuhu, ina ma da akwai wani abokin zama tare da ni da za mu riƙa wasa da shi. Fa wallahi laula anni uraqibuhu, tace na rantse da Allah ba da dan ina jin tsoron Allah ba, la harraka min hadha sariri jawanibuhu, tace da wannan gadan nawa dai yau ya karkade sai na girgije shi. Ba da tsoron Allah, ma'ana ba da tsoron Allah take ba sai ta yi zina. Saboda me? Mijinta ya tafi yaƙi, baya kusa da ita. Amma kun ga wannan asarin za mu zo gobe insha Allah ta'ala mu ji maganganun malamai a kansa. Gashi dai babban malami Dr. Ahmad Shakir ya kawo a cikin Umdatul Tafsir an al-Hafiz Ibn Kathir. Kuma daga cikin ka'idan wannan littafin ya ce zai kawo maka kaɗai abun da ya inganta ne na hadisai da atharai da fassara. Ya ce sai dai in ma ya ishara da hadisi da'ifi sai dai ya kawo shi don ya tabbatar da raunin shi. To ga Ahmad Shakir ya kawo shi anan. Za mu zo mu ji takhrijin shi gobe in Allah maɗaukin sarki ya kai mu. To lokacin da Umar ɗan Khattab ya ji wannan, fasa'ala Umaru ibnatahu Hafsa. Umar ɗan Khattab sai ya tambayi ‘yar shi Hafsa, kam akthar ma tasbiru al-mar'atu an zawjiha. Ya ce kwanaki nawa ne mace ke iya yin haƙuri in bata samu mijinta ya kusance ta ba? Faqalat sittatu ashhur aw arba'at ashhur. Sai ta ce watanni 6 ne ko watanni 4. Faqala Umar, sai Umar ya ce la ahbisu ahadan min al-juyush akthar min dhalik. Ya ce to daga yanzu wallahi in na tura mayaka ba zan ƙara riƙe su fiye da watanni 4 ba. Ana kusan yin wata 4 zan ce su dawo, sai a tura wasu. Kun ji adalci na Umar. Yanzu ku duba sojoji da ake tura su daji. Ku duba yadda ake tura su daji. Kai ba kai saka complain ba.
In aka tura su Sambisa Forest ko a tura su dajin Makori ko dajin ina ko dajin ina, haka za ga mutum ya kwashe shekara da shekaru a wajen. Sai dai idan ya samu dama ne a canja shi, a yi mashi reposting, a mai da shi kaza, a mai da shi wani kaza. Wallahi duk muna da abokanai irin wannan. Shi yasa idan ka duba al'amarin sojojin yanzu duk ya koma, ka san soja da in aka ga soja, kaman Burutai ne da ɗan Shi'a. Ba haka bane ba? Idan dai soja ne, to yanzu duk sun koma cikin gari, duk ana ganin su. Soja kaga yana TikTok. Kwarai da gaske, wallahi ta ƙare ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Don haka yace la ahbisu ahadan an al-juyush akthar min dhalik, wa qad rawa hadha min turuqin, ko wa qad ruwiya hadha min turuqin, yace an ruwaito wannan ta hanyoyi da dama, wa huwa min al-mashhurat. To kaji Ahmad Shakir ko Ibn Kathir sai ya kawo dan ya datse bakin waɗanda suka ce bai inganta ba asarin. Muna fahimta? Za mu zo mu ji maganganun malamai akai gobe insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.